Idan ba kya yi min aiki na a cikin gidan nan, wannan shine mafi kankanta a cikin abubuwan da zan dinga yi miki a gidan nan.
Ababewa Allah, ko mutuwa ai tana kunya idan mahaifi ko? Haka kurin me taimaki? Za ki zo ko tsoro ba kya ji ki zo ki sharara mata mari.
Ke kuma asuwa, kare da gudun layya, na ruwanki?
To ni mahaifiyarta ce, mara kunya banza fitsararriya.
Oh, ashe mahaifiyarta ce. Ai da kina gudun kada ta wulaƙanta da baki turo ta aiki gidan nan ba. Dan yanzu a ƙarƙashi na take aiki?
Firdausi, wani irin aiki kuma? Aiki kika zo yi ko zaman aure?
Aure, ta auruwa. Ai ni da kike ganin nan, malama, na fi ƙarfin a yi min kishiya a gidan nan, bana zama da kishiya.
Momi, ki yi haƙuri. Mun yi aure da zaune ne kan wani sirrin da na amince don gudun haɗa ni da wanda zuciyata bata aminta da shi. Ke kuma Maryam, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni matan Zannuraini ne, kamar yadda kike matarsa ta sunna, haka nake nima matarsa ta sunna.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan. Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Abu na biyu da nake so in gaya miki shine, ko ɓacin rai ne yake damuna, wallahi gogewa yake.
Baka san wani abu ba Zannuraini. Ni ka san wani irin tarko ne soyayyarka ta yi mani?
Na ji.
So da yawa wani lokaci nakan zauna na yi tunani na ga idan ban aure ka ba, ina soyayyarka za ta ɗauke ni ta kai ni.
Kuma Firdausi, ki san ma wani abu bugu da ƙari? Idan alluran sanki ya motsa, ko ina wajen aiki ne, ko a gida, ko a taron jama'a, to fa idan ba jin muryarki ne ba, babu kwanciyar hankali. Firdausi, ina son yi miki albishir a wannan dare. Goben Allah ya kai magabata na za su zo gidanku domin neman aurenki.
Dan Allah da gaske kake yi?
Da gaske nake mana. A aikin san irin waɗannan abubuwa. A'a, dakata, dakata. Ai tsakanina da ke babu wasa. Na taɓa gaya miki wani abu wanda kika je kika ga ba haka ba ne?
Hai. Ka ga Hajiya nan fitowa.
Firdausi. Wanne irin surutu kike mana gida? Duk kin cika mana gida da surutu mun kasa bacci.
Ba surutu nake yi ba. Ina cikin karatu ne sai wani abu ya shige min, shine na kira Zainab take tunanin.
Ƙawarki. Wato Zannuraini shine ya jirkice ya tashi ya koma ƙawarki ko? To wallahi abin da nake so da ke, ki bi a hankali.
Muddin Alhaji ya gane wannan abun, to ke da riƙe waya a gidan nan kun yi fintikau. Ki tafi ciki ki koma ki kwanta.
Ina wuni yaji? Ina gajiya. Wato hakika addu'anki tana matuƙar tasiri a rayuwata. Saboda ina ganin buɗewa da ci gaba da ɗaukaka a cikin al'amurana.
Alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Amin amin. Ta. Lafiya lau zan.
Ya gida?
Lafiya.
Zanurai ne.
Na majiya.
Abin da nake so da kai, ka je ka nemo min wata budurwa da zaka aura. Kawunka sun je neman auren Firdausi, amma mahaifinta ya kawo ƙaudi da ba'adi akan sai ta gama karatu kafin a yi mata aure. Kuma ka'idarsa ce haka, domin sai sun gama karatun difloma ko digiri kan yi musu aure.
Amma hajiya, tunda tare suke da Zainab, tare suke karatu da Zainab, kuma saura shekara ɗaya su kammala. Me zai hana ba za a ɗan jira ba, in suka gama sai a yi?
Ban amince ba, kuma kada ka yi tunanin zan amince da haka. Haka za ka dinga gina manyan gidaje, kana kwana kai kaɗai a ciki, ba zai yiwu ba. In tururuwa ta fara lalacewa, fuka-fuki take yi, san ba zai yiwu ba.
Hajiya, zargina kike kenan?
Ko kaɗan ba zargin ka nike ba, ka sani duniya tana kallon ka, wani zai iya yi maka sharri, wani kuma zai iya zargin ka.
Hajiya, idan ban auri Firdausi ba, zan ga kaman cin amana na aikata a gare ta. Saboda mun riga mun yi alƙawarin aure da ita. Kuma ki duba irin shaƙuwar da take.
Dakata, kada ka sa raina ya ɓaci. Ni ma inda na haife ka, haka nake jira 'yan jikokina in gansu kafin mai ɗauka ya ɗauke ni.
Fi a duniya maganin sa Allah. Kuma duk abin da kika ga ya faru da ɗan adam, to ƙaddara ce daga Ubangiji. Ni abin da nake so ki riƙe shi ne, na san ki da ƙoƙarin addu'a. Ki ci gaba da yin wannan addu'a. Sai ki ga komai ya yaye, haske ya bayyana.
Amma Momi, me yasa Dadi ba zai janye daga wannan al'adar da ya ɗaura wa kansa ba?
Ki yi haƙuri, Firdausi. Addu'an nan dai da na ce ki riƙe, ita za ki ta yi. Idan har Allah ya sa Zanuraini mijinki ne, sai ki ga komai ya bayyana. Taso, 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 ba na son kuka ne. Tashi mu je ki kwanta. Taso.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin na ga na shawo kan Hajiya ta aminta har zuwa lokacin da za ki gama makaranta domin a ɗaura mana aure. Amma abin ya ci tura. Wallahi saboda baƙin ciki jiya ko rintsawa ban yi ba.
Ya zama dole ka bi umarnin mahaifiyarka, domin shi ne samun nasararka, kuma ka kuɓuta daga fushin Ubangiji. To ina son sa kaina. Na rasa masoyi.
Kinga, ba kuka zaki ba. Saboda kukanki yana karya min zuciya. Ki sani ba zan iya rabuwa da ke ba. Sakayyar da zan iya miki shine in ga na aure ki. Ina so zan aure ki in kin amince a matsayin matata ta biyu bayan kin kammala karatu.
Allah.
Ko shakka babu.
Da nake ban taɓa samun kaina a cikin farin ciki ba a wannan ranar da na kasance ni ce matanka. Zannu, Zannu, Zannu!
Firdausi. Ya aka yi ne, Firdausi?
Firdausi kuma? Wace ce Firdausi? Hadda kake ambaton sunanta a dare na na farko a gidanka.
Firdausi ita ce wadda zuciyata ta saba da ita shekara da shekaru. Wadda da tuni ita ce a matsayin da kike a cikin gidan nan.
Amma ka rasa lokacin da zaka ambace ta sai a wannan rana, sai a wannan daren, daren da ya kamata ya fi kowane rana farin ciki a rayuwana.
Amarya kenan, ba kya laifi ko da kin kashe 'yar kishiya. Amma fa na yi mamaki. Har mafarki fa na yi jiya. Yanda za a yi a ɗaura auren nan, kada mahassada su je su samu mijinki. Ta yanda muka yi ƙaurin suna fa a gari.
Haka ko?
To yaya gida, ya amarci?
Ke dai bari kawai.
Na fahimce ki kamar ba kya jin daɗin zama. Ko ya fara nuna miki halin nasu ne na maza?
Jiya da na zo gidan nan, maimakon in kwana da farin ciki, sai da baƙin ciki na kwana. Eh, kawai Zannu ya ta kiran zancen mace-mace a gabana har da ce min wai ita ya kamata ya aura, kawai tsautsayi ne ya sa ya aure ni. Ya abin ba zai ɓata min rai ba, na kasa cin abinci tun jiya.
Ke kuma kina zaune gaho kaman hoto. To wallahi idan ba tashi tsaye kika yi ba, muna ji muna gani wannan gidan sai ya gagare mu shiga.
Allah!
Sosai.
Haba ƙawata, shi yasa nake son ki. Duk abin da ya zo dole sai kin samu shawarar da zaki ba wa mutum. Kai, amma na ji daɗi.
Ai kamar yadda kika sani ne, karan bana shi ke maganin zoman bana. Ta yanda muke gara mazaje a waje, balle mijinki shi ɗinwa. Muke musu wara-wara mu gama da su, balle wannan husband. Gashi gun malam, starting shooting. Ya tafi kawai, my friend. Kawo min drinks. Har na fara zufa, wala baki ga inda raina ya ɓaci ba. Daga zuwan ki cikin gida.
Bari in dubo miki shinkafa kaza.
Da ya fara sai a bindige shi kawai. Allah, malam. Kama shi dan uban shi. Shi ɗinwa. Mace, ke, look at you for baby. Come on, bring this for me, let me drink.
Okay.
Ki ga bayani. Wannan katon gidan? A fara miki yawo da shi aka. Look at the house, baby. Don't play with the husband. Let me tell you.
Ashe kin fito.
Me ka dafa ne?
Eh, farar shinkafa ce da miya da soyayyen nama. Ki buɗe ki gani, zai ba da sha'awa. Yayi ko? To zo, okay, zo to. Yayi haka ne ko dan abin nan da yake na ga kina silimi.
Ina ruwanka da slimming ɗin da nake?
A'a, kai ya hankali. A'a, komai ke ta rawan jiki rawan jiki nan ne.
Ranki shi daɗe, an gama.
Ka gama komai da komai?
Eh, na gama.
Ka yi mopping ɗin kicin sosai?
Eh, na yi.
Ka je ka goge min mota na don ina so in fita. Ka je ka goge mini mota na don ina so in fita.
To.
Yanzu malam, yadda na gan shi a cikin ƙwaryan nan ina juya shi aka zai kasance?
Ai wannan kaɗan kika gani. Idan har za ki iya bin sharaɗai guda uku da zan zayyana miki su a yanzu, to aiwatar da abin da ya fi wannan abu ne mai sauƙi.
Malam, so muke sai yinda ta yi da shi komai ya dawo hannunta, ya zamo shi ne matar ta zamo miji.
Haba 'yan mata, ba fara muku aiki ba. Saboda haka bin wa'annan umarni, cika wa'annan sharaɗai guda uku da zan zayyana mata a yanzu, shi zai sa ta mallaki Zannuwar ne sai da ta da shi.
Malam, komai ka ce in yi zan yi.
Yayi daidai. Sharaɗi na farko, za ki ƙaurace wa shimfiɗar mijinki na tsawon mako guda. Sannan a daren ƙarshe za ki samu 'yar jaririyar dabba, za ki binne a cikin gidansa da ranta. Sannan daga baya in kin amince zan baki wasu 'yan magunguna da za ki ringa sa masa a cikin abinci, to ya zama raƙumi da akala sai yadda kika yi da shi. Ko mahaifiyarsa ta ce masa zo nan, in kika ce zo, sai ya fara zuwa naki kafin ya je na mahaifiyarsa.
Ni an yi amma da
Za ki iya. Me haka? Ki tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki. Ah.
Na ji malam, zan yi.
To, an gama.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin
Ikon Allah, kin ga tsiyar, kin ga inda tsiyar take, kun gani ko? Ɗau ƙwaya ɗaya.
Maryam! Washin tambaye ki, ina kike zuwa ne kullum cikin dare idan mun kwanta?
Wallahi yunwan dare ne yake damuna. Shine nake fita da daddare nake neman abinci a kicin.
Yunwa. To yanzu ina da buƙatar in hira da ke.
Hira kuma? Ah, ni ba na jin daɗi fa. Ba ni da lafiya.
Maryam, na fuskanci duk abubuwan da kike gaya min renin hankali ne. Babu wani abu da yake damun ki. Kaidi ne kawai irin naku na mata. To ki sani, haƙƙina ne kuma ya zama dole ki bani.
Haƙƙinka ne, amma ba ce dole ba idan da larura aiko.
To wannan wani irin ciwo ne kwanaki 7 bai nuna a jikin mutum ba? Kwana 7.
Ciwon kai, ciwon kai, migraine.
Kin ga duk abubuwan da kike so ki da kike yi, ki ci gaba da yi. Ki ci gaba da yin abin da kika ga dama. Abin da nake je miki shine tsinuwar mala'iku da za su yi ta miki a waɗannan darare guda 7 da kika kina ƙaurace mu.
Ai tun da na shigo na ga yanayinki, na san wani babban abu ya tabbata.
Ai yanda kika ganin nan, ɗan kwalin da yake kaina ya riga ya koma hula. Shi kuma hulan da yake kan shi ya koma ɗan kwali.
Ai na ɗauka abin bai yiwu ba ne, shi ne in zo in ji ya aka yi. Ki ci abu ya tabbata.
Ai in baki labari, tun da muka dawo daga gidan malam nake ta aiki, nake ta zuba aiki. Sai dai kuma mun sha gwagwarmaya da shi a gurin kwanciya.
Lalle lokaci yayi da za mu ci karanmu ba babbaka a gidan nan.
Ki faɗa ki ƙara faɗa ƙawata. Don ganewa idanunki, tsaya ma ki gani. Kalli dai ya kori ji. Zannurai ne? Zannurai ne? Ya ana ta kira kuma kana ji kayi shi.
Wallahi na ta ɗan aiki ne a kicin.
Baƙuwa ce mai nace a kawo mata wani abu.
Sanda zuwa.
Sannu lafiya. Haka ciki shi ba. Ki da kyau.
Kaza ce gasasshiya. Za ta ba da sha'awa ai.
Wannan wani irin jakanci ne? Ka taɓa ganin an kawo abinci ba abin sha?
Wallahi na ɗan manta ne. Na sha'afa ne, bari jin kawo. Very sorry.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin
Ba ki da kyau. Ba ki da mutunci. Duk shege mai taka ki murƙushe shi. Shi suwa suwa kiyashi a jirgi.
Yes, na me be that, man.
Zannurai.
Zannurai.
Ƙawata, ni fa har yanzu baki gaya min makomata ba cikin wannan harkar.
Haba, kike ce na baka na zuba. Ai ni daɗi na da ke kenan, baki da haƙuri. Ya za yi mu haɗa abu mu biyu, mu kashe, mu binne tare, sannan kuma a daɗi ya zo in manta da ke, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai daman duk abin da na wawusu dole kina da kashi 30 cikin kashi 100. Kuma tsaya ki ji ma in faɗa. Na ma shirya mana wani business da za a dinga zuwa Dubai.
Dan Allah.
Da gaske.
Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Zai samu motar nan.
Ya aka?
Mai ya ƙare. Inna lillahi wa inna.
Mu yi ƙoƙari mu ɗan ƙarasa can to.
Ina za mu samu?
Sanda na ce miki mu tsaya a gidan mai mu sai mai, kika ce a'a. Yanzu mun zo mu tsaya a nan, ya tsaya mana motar fi sabilillah.
Wallahi ban san man ba zai kai mu gida ba, ni ina zaton zai kai mu gida ne.
Kin ga yawa ga wani gaye can, idan ya zo sai mu bashi kuɗi ya siyo mana mai kawai.
To idan muka bashi kuɗin mu ya gudu fa, mun san shi ne?
Idan ya gudu ko?
Kuma ba kuɗi na fito da shi da yawa.
Kin ga ai za mu ta tsayuwa mu bushe a wajen. Tunda za ki ba.
Wannan ba Alebi ba ne kuwa? Kin gani?
Alebi, Alebi. Kai, kin ga kakanmu ta yanke saka.
Ha, wa nake gani kamar Maryam?
Maryam ce, kwana biyu.
Ashe kan rai kan garai. Tun lokacin da muka fa kwana a night club muka wuce muka kama lodging a Bajin. Sai kawai ji nake yi aure.
Wallahi kuwa.
To me yake faruwa yanzu?
Wallahi kaga motar mu ne ya tsaya, mai ya kare. Zaka siyo mana mai dan Allah?
Sai a siyo mana.
Kin ga kuwa wannan maganan business na zuwa da shi ya kamata mu samu.
Haka fa. Haka fa. Wallahi wani business ne ya taso, amma tunda mun haɗu yanzu za mu yi magana, bari ka siyo mana mai.
Hajiya, kina kirge da adadin kwanakin da yaya ya zo bai zo gidan nan ba?
Ke ko Zainab, me yasa kika yi min wannan tambayar?
Na gani ko maganan ba kya yi.
Zainab, faɗin da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa.
Kamar yaya, Hajiya?
Ai dai bai sai ce ya manta da mahaifiyarsa ba.
Ni ma dai abin da ya ɗaure min kai kenan. Ki duba ki ga yadda kicin ɗinmu ya rame, gashi mun shiga yanayi na rashin kuɗi. Hajiya, ki daure ki masa waya mana.
Waya kuma ta nawa? Tun ina yi har na gaji. Sai ya ce zai zo, sai ya ce zai aiko, sai ki ji shiru. Na kuma yi alƙawarin ba zan dinga zuwa gidansa ba, balantana ma matarsa ta rena ni.
Haka ne Hajiya, don dai ina gudun faɗansa ne da tuni na yi masa waya. Anya kuwa Hajiya, ba wannan shegiyar matar tasa bace take hana shi zuwa gidan nan? Don kuwa wannan matar tasa gogaggiya ce. Ranar bikin nan, kada ki so ki gani irin sheke ayar da suka yi da ita da ƙawayenta. Kina ganin su kin san 'yan duniya ne. Na fi zaton ita take hana komai gudana a gidan nan. Don haka ma bana son zuwa gidan.
Allah shi ya san karatun kurma.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin.
Alhaji B ne? Oh, ka yi sabuwar lamba kenan. Ok, ba damuwa, zan yi saving. Nawa ne riban da ka ce an samu? Miliyan 11. Ok, fine. Ka ɗauki miliyan 2 naka. Ka san na faɗa maka a cikin 100% kana da 30% ko? Ka turo wa Amina miliyan 3 in cash nata. Ragowan kuma a zuba a arka a ci gaba da business da shi. Sannan za a yi albashi a kamfanin su Zannuwa. Idan aka yi, zan tura maka miliyan 5 a kuma ƙarawa akan business ɗin nan. Ok, to ba damuwa. Fine.
Hello?
Alhajin Allah aka yi ne. Gashi har kama kara na kusa biyu an ɗauke ka.
Har ka yi me?
Na ce ma gani nan fa a hanyar gidanka. Zan zo na ɗauke ka. Kaga idan na zo kuma daga nan ma sai na ga uwar gida ko?
A'a kaga. Kawai ba matsala. Gani nan zuwa.
Ok. Wato madadin ce baka so mu gaisa da ita kenan.
A'a, ka yi haƙuri kawai. Gani nan zan fito kaji?
To shikenan.
Da kai da wa kake waya?
A'a, dama Muzaffar ne zai zo, akwai wasu maganganu da zamu yi akan maganan albashi.
To me baka so ya zo gidanka? Ko dan baka so ya zo ya ganka kana wa matarka aiki?
A'a, ba haka bane ai, ni a tunanina ma hakan da nake yi shine abin da ya kamata kowane namiji ya yi wa matarsa.
Idan ma kunya kake ji, ka yi gudun gara, ka tadda zago. Don haka a haka za ka fita, ba za ka taɓa canza kaya ba.
A'a, tunanin wai kada in fita haka a daina miki miji shi yasa.
Ai gwanda ma a raina ka, kaga wata mace can ba za ta ji ta ƙwace min kai ba.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
A'a, ko su ne kuma suka kuma kiran ka?
Alhaji Bala ne, akwai ɗan maganganun da za mu shi ma an na fita zan gan shi. Ina zo.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Yanzu dan Allah dan Annabi. Duba irin rigar da take jikinka. Almajiri mai yin bara ba zai sa maka wannan rigar ya shiga taro da ita ba.
Muzaffar, me idan na sa wannan kayan na shiga taro? Ni ban ga aibin su ba ai. Da Allah ka daina damun kanka. Ko akwai wani abu da kake tunani?
Ina tunanin cewa matarka tafi ƙarfinka. Kuma yanda kake da yanzu ba haka kake ba. Kuma auren jin daɗi ba zai taɓa mai da kai yanda kake yanzu ba. Ka tuna mana yanda kake da Zunnurai ne.
Muzaffar, duk wannan abubuwan da kake faɗa zato ne, kuma ka san an ce zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya. Saboda haka daina.
Zunnurai ne, akwai abin da kake ɓoye min wanda ba ka so in sani. Amma ina so ka sani idan ta yi wari maji. Na barka lafiya.
Me kuma ka zo ka gaya min? Alhalin na yarda da kai. Yau kwana nawa ina maka waya ka ƙi ɗagawa. Amma na san idan ka yi aure mantawa za ka yi da ni. Ƙarshe ka ƙi aure na. Kuma ga alamu duk sun nuna haka.
Firdausi, kin fassara ni a rashin sani. Kuma ko me kika faɗa, kin fai daidai. Amma yanzu ma zuwa ne in baki haƙuri akan haka.
Abin da ya sa ne maka waya, so nake ka gaya min inda zan je na kai raina. Tunda ba za ka iya aure na ba, kai kana jin tsoron matarka. Kai cona. Kai cona. Yau na rako mata duniya. Na ƙara soyayya ta akan namijin da bai san darajar alƙawari ba. Zanuraini, ban san za ka kasance cikin mazajen da suke yi wa alƙawari ado ba tare da wanka ba. Ka cuce ni. Ka kuma azabtar da zuciyata. Ga mahaifina ya takura mu akan ka fito tun da na nace na ce sai kai.
Firdausi, ya kamata ki sani, Allah fa shi ne mai ikon yin komai ba ni ba. Na gaya miki abin da nake gudu, abin da yasa ba zan iya auren ki ba, kuma na yi iyakacin tunanina, na rasa hanyar da za ta bulle mana. Amma tun da kin yi min tambari na maƙaryata, to fa ki gane ba fa zan karɓi wannan sunan ba. Ya zama dole na aure ki kamar yadda kika buƙata. Amma matsalar shi ne yadda za a yi bikin mu nan gizo yake saƙa. Maryam za ta yi tafiya Dubai kuma.
Kuma za ta yi wajen watanni 2. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari a wannan lokacin kafin ta dawo a ɗaura mana aure a Abuja. Ba tare da wani nata ya sani ba, ba kuma tare da Hajja ta gane ba. Amarya kenan, ba kya laifi ko kin kashe ɗan sarki.
Anya, ɗan sarkin na kashe?
Yau barin gaya miki, ko sarkin kika kashe ba yadda za a yi da ke, saboda an san ba da ganganci za ki kashe shi ba.
Ka san me daɗina da kai, ka fiye son zolaya. Ni ko ina son na tambaye ka. Anya a zaman nan da muke ni da kai babu laifi a ciki kuwa? A ce ka yi aure har ka tare, matarka bata sani ba?
Babu laifi. Sai dai addinin Islama ya yi kira da mu gaya musu saboda kyakkyawar mu'amala da dangantaka. Amma mu da aka ce ma mu auri ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, babu wata matsala. Ba laifi ba ne.
Haka ne. Yanzu abin da nake son da kai, mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, sai mu zauna mu yi addu'a. Mu ƙara gode wa Allah.
Firdausi kenan. Da safe kafin fita sai da muka yi nafilfili muka yi addu'a. Ɗazu da rana da na zo sai da muka yi nafila muka yi addu'a. Yanzu ma da daddare sai mun sake yi.
Ka fa tashi mu je mu sai fa mun yi. Addu'a makami ne ga duk muminin da ya riƙe shi, ya duƙufa yana yin sa ba dare ba rana.
To ashe kuwa in haka ne, ya zama lallai mu riƙe addu'a. Kuma wato wannan abubuwan da kike gaya mu, ta haka ne na yadda kin fi sauran mata. Baya ki mana, ina take? Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Maryam ce, ina jin ta damu.
Lafiya? To ka ɗaga mana, komai me take takama da shi ai Allah ya fita.
Hello? Hello? Ah, Maryam kin dawo ne? Eh, sannu da dawowa. Eh, ina Abuja muna taro ne. Eh, gidan nawa kuma da mutane ne a ciki, gaskiya akwai baki. To. To. Kin san na zaci cewa ta ji labarin na aure.
Sai Nuraini kenan. Mu je mu ci abinci.
Ba ta da ke. Kin sani wannan abubuwan kayan zaƙi. Ga natural.
Kankana ko?
Ƙwarai da gaske. Wato Firdausi, ba na gane ina da aure sai na zo Abuja. Sannan kuma ba na sanin daɗin aure sai ina tare da ke, saboda ke mace ce wadda ta san darajar mijinta.
Me yasa kullum kake maimaita irin wannan magana?
Ba za ki gane ba ne. Kin san hatta girki ni nake yi, in girka mata abinci, in girka nata da na ƙawayenta.
Haƙuri za mu ƙara. Ka san shi mai gina ramin mugunta aka ce ya gina daidai shi, don wata ran za ta rubta da shi.
Ko da ke yanzu ma na ga ta fara ƙosawa, wai tana neman 'yar aiki. Wai zirga-zirgar da nake in je Abuja in dawo yayi yawa. Ni kuwa, wai me kike cewa za ki gaya min? Wani albishir ne kike so ki gaya min a waya jiya? Yi magana mana, yi magana.
Ina da juna biyu.
Eh?
Tun wancan wata.
Juna biyu? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka fito da abin da yake cikin nan lafiya tare da mahaifiyarta ko mahaifiyarsa.
Allah ya haɗa ko mahaifinsa ko mahaifinta.
Hajiya ce. Assalamu alaikum. Mama, barka da yamma.
Ba gaisuwa bace ta sa na kira ka. Ashe ka raba matanka gida biyu?
Hajiya, a ina kika ji wannan zance?
Maganar duniya ai ba ta buya. Ka san duk inda ka haƙa rami ka binne, wataran wani sai ya tono shi.
Hajiya, wato a gaskiya akwai matsala haɗa Firdausu da Maryam waje ɗaya. Amma don Allah ina neman alfarma ki haƙuri. Idan na zo zan yi miki bayani.
Wata kenan har akwai abin da zaka ɓoye min? Ka gaggauta dawo da ita ka haɗa su tun kan raina ya ɓaci. To ni bari in gaya maka, na riga na gama magana.
Usman, wannan ba wani abin tashin hankali ba ne. Idan har mun riƙi addu'a a matsayin makamin kare kanmu daga sharrin mutum ko na aljan. Don haka, ka bi umarnin mahaifiyarka kai tsaye, kada ka yi abin da zai ɓata mata rai.
To yanzu me kike tunanin zai faru idan Maryam ta san cewa ke matata ce kai tsaye?
Ko ba jima ko ba daɗe, akwai wannan ranar tana nan zuwa. Don haka mafita na farko a nan, kuma don mu ƙara samun dama, ka ɗauke ni ka kai ni gidanka a matsayin 'yar aikin da take nema.
Eh?
Kin ga yanzu safe ne, ki tabbatar kafin dare kin wanke shi ya wanku kuma ya bushe ki. Ki goge shi. Kuma idan kika yi min amaja a albashinki. Idan bai fita ba sai kin sake wanke.
Insha Allah zan wanke miki.
Allah ya taimake ki. Allah ya kiyaye ki. Da sai kin fara tun daga can ƙarshe kin kawo shi nan.
Shashare mani ko ina da ko ina. Da ko ina kin kakkaɓe su sosai. To, da daddaren nan kafin ki kwanta, ki tabbatar kin goggoge min kayayyakin nan kaf! Sannan ki bacci. Sannan kuma gobe da safe ki min breakfast mai kyau. Ki ajiye a dining table sannan ki zo ki tashi ni.
Insha Allah zan yi kamar yadda kika umarce ni.
Jibiyan da ta shimfiɗa min. Tana ina? Gadon ma gaba ɗaya sai ta sake gyara shi.
Me na zabura?
Me ya kawo ka ɗakina?
Wajen ki na zo.
Wajena kuma, matarka fa?
Kin ga, ki bar zancen mata da a ɗakin ta yanzu ta kwana.
Ka san muna cikin tsaka mai wahala idan matarka ta zo ta tarar da mu.
Kada ki manta ke ma fa matata ce kuma kina da haƙƙi a kaina.
Na san da haka, amma ina tsoron kada asirin mu ya tono.
Kin ga, babu inda zan je.
Don Allah don Annabi ka tashi ka fita. Ka koma ɗakinka.
Baƙaƙen munafukai. Daman na daɗe ina kiwon ku. Ke kuma me kike da mijina? Eh? Me kike da mijina?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hanya ko dubu mu ta kusan cika ba?
Dubu ne? Ba wani dubu da Allah.
Ka gani? Ka ga maganar da nake gaya maka yanzu mafarkin da na yake.
Me ya kamata yi?
Yanzu ya zani?
Let me face her.
Me ina ta buga ƙofa kina ji ne? Ki fara bacci ki. Dama ni ma na fara bacci, kayan da nake so in sa ne gobe. Na tuna wanda nake so in sa, na ce in zo in faɗa miki. Ki duba min wanda zan sa. A ina kika zuba kayayyakin ne? Yau gashi na fara kin wanke su zuwa gobe. Ta tas ta tas tas da goge shi. Shi zan sa gobe. Kuma ki tabbatar ki wanke.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Ina take?
Dangin sheɗan.
Numfashi na ɗaukewa ya dinga a cikin wardrobe.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Yoyo. Ashe rai ki gare? Antina kenan, rabuwa da ke tun dinan Abuja. Gashi na ga an samu karuwa. Bara in taya ki.
Ya wajen su Hajiya?
Kowa lafiya lau, sun ce in gaishe ki. Bara in taya ki.
A'a, daga zuwanki ni na isa na saki aiki. Kin ga ki je ciki ki huta, in kika ki huta idan na zo akwai labari.
A'a. To, shikenan tun da kin hana ni. Na yi.
Lafiya lau, na gajiya. Sannu da zuwa. Ina ajiya?
Sun ce in gaishe ki.
Ke kuma aka yi ki tsaya kina kallon ta, ba za ki karɓi jakan ki kai ɗaki ba?
Ban gane ba.
Na ce ta kai miki jaka ɗaki.
Ko me ke faruwa da kun sa ni a duhu?
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Na kasa gane me ke faruwa a gidan nan, zaman aure kike ko zaman aiki?
Duk biyu. Na san dama wannan ranar tana nan zuwa, amma na san ko na yi miki bayani ba za ki gane ba. Amma sai dai na ji daɗi da aminiyata ce ta fara tsinta na cikin wannan yanayin, wanda yake sirri ne tsakanina da Zannuraini. Na tabbata bai san da zuwanki cikin gidan nan ba, domin da ya sani ba zai baki damar ki zo ba, ko don ya hana ki gane irin wannan halin da kika tarar da ni a ciki.
Ke kuwa me sirrin wannan? Dan Allah, da kika karya da darajarki ta aure da martaba kika zama 'yar aiki a gidan nan.
Abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa, kuma ba zan ɓoye miki komai ba. Amma sai idan kin min alƙawarin ba za ki bayyana wa kowa abin da na faɗa miki ba. Sannan kuma ba za ki bari Zannuraini ya dawo ya same ki a cikin gidan nan ba.
Na yi alkawari ba zan bayyana ma kowa ba, muddin idan dalilin naki mai ƙarfi ne kuma ba zai cutar da ke ba.
Zainab, ni na amince da kaina da na zauna a cikin wannan matsayin. Ko don na ceto Zannuraini daga sharrin Maryam. Hakan ta kasance ne bayan umarnin da Hajiya ta yi masa da ya haɗa matansa wuri guda. Maimakon bari na da ya yi a Abuja don gudun kada Maryam ta san ya yi sabon aure.
Lafiya lau. Ya za ki zo gidana ba ki nemi izini ba? Me yasa?
Kaga, kada ka ɗaga hankalinka. Zainabu dai aminiya ta ce, kuma duk abubuwan da kake gudu mun riga mun gama tattaunawa a kansu.
Yanzu kina nufin babu wanda zai san wannan sirrin namu?
Yaya, ba matsala, ba wanda zai sani. Na gamsu da bayanin da antina ta min, insha Allah ni ma zan taya ku.
Kai sauri ka shiga ciki, saboda muguwan tana nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ko ba kowa? Ke ko kina kallon me kike bari?
Lafiya ƙalau kuma. Hannuna ne da santsi kuma ina sauri. Dan da zuwa, bismillah. Umma, wa ya gaya miki na dawo Kano? Hala Zainab ta je gidanku ne.
Na ga duk kin kiɗime kamar kina tsoron wani abu. Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau. Na sa abinci a wuta ne ina gudun kar ya ƙone. Mummy, da mu tashi mu shiga ciki daga ciki.
A'a, a'a, sai ka ce wacce ta zo kwana? Banna a nan kawai mu gaisa in tafiya ta. Dama mahaifinki ne ya je sai muna Abuja. Shi ne sai ya je can gidanku, sai mai gadi yake gaya mai cewa an dawo da kenan. Kuma sai muka ji shiru-shiru. Shi yasa na ce bari in zo in ga ko lafiya?
Eh wallahi. Dama satin nan nake tunanin zan zo, sai kuma gashi Allah ya sa kin riga ni zuwa.
Ki bar shi ma, gashi har na zo. Na zo na ga lafiyarki kuma na ga ɗan alamun jika na. Kin ga hankali na yanzu ya kwanta.
Idan ba kya yi min aiki na a cikin gidan nan, wannan shine mafi kankanta a cikin abubuwan da zan dinga yi miki a gidan nan.
Ababewa Allah, ko mutuwa ai tana kunya idan mahaifi ko? Haka kurin me taimaki? Za ki zo ko tsoro ba kya ji ki zo ki sharara mata mari.
Ke kuma asuwa, kare da gudun layya, na ruwanki?
To ni mahaifiyarta ce, mara kunya banza fitsararriya.
Oh, ashe mahaifiyarta ce. Ai da kina gudun kada ta wulaƙanta, da baki turo ta aiki gidan nan ba. Dan yanzu a ƙarƙashi na take.
Aiki? Firdausi? Wane irin aiki kuma? Aiki kika zo yi ko zaman aure?
Aure, ta auruwa. Ai ni da kike ganin nan, malama, na fi ƙarfin a yi min kishiya a gidan nan, bana zama da kishiya.
Mummy, ki yi haƙuri. Mun yi aure da Zaunu ne kan wani sirrin da na amince don gudun haɗa ni da wanda zuciyata bata aminta da shi. Ke kuma Maryam, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni matan Zannuraini ne kamar yadda kike matarsa ta sunna, haka nake nima matarsa ta sunna.
Matawa, ƙarya kike, baki isa ba.
Ke abin da kike tare da ita kenan? Zaman da kike kenan a gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mummy, na zaɓi kasancewa 'yar aiki ne sakamakon ceto Zannuraini. Don mu cika alƙawarin da muka yi wa juna don yin aure bayan mun kammala karatu. Bayan Daddy ya nemi dole na fitar da miji, shine na fitar da Zannuraini. Da na sanar da shi, sai ya sanar da ni cikashinsa.
Alaikum salam. Firdausi. Lafiya lau. Kin tashi lafiya? To dama Firdausi, Jiya mun zauna da babanki, kuma ya amince da buƙatarki. Amma kuma sati 2 ya baki kacal ki faɗa Zanure ne ya turo da magabatansa.
Na gode, Umma. Kuma na yi mamaki da Abba ya yi sauran amincewa. Insha Allah yau ɗin nan zan sanarwa da Zanuraini don na san shi ma ya ƙosa akan ya ji magana.
To ba komai. Allah ya sa mu dace. Ki shiga ciki ki ɗau abincinki.
Zanuraini, idan ka ce ba za ka aure ni ba, daidai yake da kayan min sammaci da mutuwa. Don gwara na rasa raina akan na rasa ka.
Firdausi, na riga na sanar da ki komai da abin da ake ciki. Ba zan iya auren ki ba. Maryam ta riga ta zama kamar ƙadangaren bakin tulu. Babu wani ɗa namiji da zai so ya raɓe ta saboda masifa ce. Bala'i ce Maryam.
Babu wata masifa da ta wuce addu'a, Zainuraini. Kai dai kawai ka gaya min ka canja ra'ayinka.
Firdausi, maganar gaskiya, ba zan iya wa Maryam kishiya ba. Saboda za ta iya zama barazana a gare mu gabaki ɗayan mu. Ki understand, please.
Amma ko Usman, ka ci amana ta. Sai da ka bari zuciyata ta bijire akan soyayyarka. Na makantar da idanuwana, ba na ganin kowa sai kai. Na doɗe kunnuwana, ba na jin maganan kowa sai naka. Na gusar da tunanina kan komai in ba naka ba.
Firdausi. Firdausi.
Zainuraini ya cuce ni. Zainuraini ya ci amana ta. Zainuraini ya ce ba zai iya yi wa matarsa kishiya ba saboda yana jin tsoronta.
Taɓeja. Lalle namiji hankaka ne. Gabansa fari bayansa baƙi.
Usman ya cuce ni. Yanzu ne na tabbatar da namiji ba ɗan goyon baya ba ne.
Ai shi isa mutum ba a so ya ƙwallafa ransa akan abu ɗaya. Domin duk ran da ya rasa shi to ya shiga wahala. Ni dai kawai abin da zan gaya miki a nan, ki ci gaba da yin addu'ar da kike yi. In ma wani dalili ne ya hana wannan aure, sai ki ga Allah ya warware. Daina kuka. Ni ba na son tayar min da hankali kike yi.
Ya kuka yi ta? Har yanzu na ji shiru. Hajiya Nafi, kin san ni ba na son wasa. Ki fito fili ki gaya min gaskiyar al'amari.
Alhaji, na san ka da magana ɗaya. Yanzu ma akasi aka samu wajen turo magabatan Zannuri. Saboda haka ne ma ta roƙe ni da na nema mata alfarma gurinka. Ka ƙara mata lokaci wanda yake zai zama shine na ƙarshe.
A'a. To a wannan ba ta gudu ne da susa. Ya za ki ba yarinya damar ta riƙa wasa da tunaninmu? Idan mutumin nan bai shirya ba, ni ina da wanda zan ba ta cikin sati guda. Kuma a auren, domin na fahimci cewa auren take so.
Alhaji.
Ke dakata. Domin na fahimci cewa kike ba wa yarinyar nan duk wata ƙofa take mana abin da ta ga dama a gidan nan.
Ba haka ba ne, Alhaji. Babu wata uwa ta gari da za ta ba 'yarta ƙofa da za ta rena iyayenta. Alhaji, idan rai ya ɓaci, bai kamata hankali ya gushe ba. Ni ina guje mana aikata abin da za mu zo muna da na sani. Ka san shi ɗan yau, Alhaji. Ka haife shi ne, amma baka haifi halinsa ba.
Ha? To saboda mun haife ta ba mu haifi halinta ba, sai mu bari ta zo mana da nata halin da take da shi? Ba zai yiwu ba.
Alhaji, duk ba haka nake nufi ba. So nake kaman alfarma ta ƙarshe a cikin wannan magana ta Firdaus da ka ƙara musu lokacin da zai turo iyayensa su zo su same ka.
Ok, shikenan naji. Akan maganar auren Firdausi da Zulnuraini, na ba da daga yanzu zuwa ƙarshen wannan satin.
Idan ba a zo min da magana da ta kwanta min a raina ba, to ranki zai ɓaci. Kin fahimce ni ko?
Na fahimta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum.
Hajiya na lafiya? Bismillah, ga waje ki zauna.
Ai ba zama na zo yi ba.
Hajiya, lafiya kuwa?
Gurin mutunci aina ake zama har a kwanta a shari bacci.
Na fahimce ki tun.
Kai dakata, ba me da magana bace ta kawo ni gidanki. Na kawo ka shaidin ɗanki ne da ya rubuta a ‘yata takardar ta ya sake ta.
Hajiya, wai wani abu ne ya faru?
Aikin san komai domin ‘yata ba baiwa bace ba. Tun wuri ki sa ya sake ta ko kuma kotu ta raba su da ita.
Hayaniya kawai kike, domin ni na kasa fuskantar maganar da kike.
Idan ma kasuwa nake ƙariya hayaniya. Yau na zo da wuƙa, gobe zan zo da takobi. Mutuƙar Zanure ni bai saki Firdausi. Kin ji na gaya miki.
Haka na dage da addu'a ba dare ba rana. Amma don Allah, ya ku iyayena, ina roƙon ku da ku yafe min laifin da na yi muku.
Hakika kin yi jarumta. Ina ma a ce gudunmuwar da kika ba mijinki haka kowace mace za ta ba mijinta irin wannan gudunmuwa don fidda ya daga rogo. Yata, na yafe miki, ba ki yi min laifin komai ba, kuma ki koma ɗakin mijinki, ki ci gaba da ibada. Na tabbata ba abin da zai same ki.
Haba Alhaji, ai ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Ya ma za a yi wannan hukuncin da ka yanke a ce ya yiwu? In shi mijin nata baya son ta, ai mu 'yanmu ce. Kuma ba za mu taɓa bari ta wulaƙanta ba, ko wani abu ya same ta.
Haba Hajiya Nafi, kar ki zama mai faɗan gwaggo a ƙofa mana. Ke ce fa kike nuna min hanya idan na ɓata. Ya kuma yau ke da kanki kike bin hanyar da zaki ɓata? Kuma hukuncin da na yanke ko a gurinta shi ya fi.
Ya za a yi da wannan tsohon cikin nata? Mu bari ta koma gidan bayan daga ita sai ya kishiyar a cikin gidan? Ta je ta kashe min ya? Sam ba zai yiwu ba.
Haba Hajiya Nafi, kada ki kasa kaɗaita Allah a zuciyarki, kuma ta yarda da cewa Allah shi ne mai ba da kariya duk inda mutum yake, kuma shi zai kare ta, kuma hukunci na riga na yanke.
Gaskiya abubuwan da Maryam take maka a gidan nan ya fara isa. Tun ina haƙuri har na fara kosa.
Idan baki haƙuri ba, ki sani za ki karya mana tsarin. Babu wata zuciya da ta taɓa ci gaba wadda ba ta da alaƙa da haƙuri. Ina so ki yarda da wannan.
Gaskiya ne da ake cewa mata dangin sheɗan.
Ba duka ba, wasu ba. Yanzu kamar ki a ce miki dangin sheɗan ne ki.
Dangin shedan wasu mata. Dangin shedan wasu mata. Dangin shedan wasu mata.
Tun daga lokacin ba komai nake shaidawa ba saboda tsabagen baƙin ciki. Ina ta tunani akan wannan tsinannen cikin da take da shi.
Ni wallahi har yanzu ma jiri nake ji. Me yasa baki taɓa tuhuma ta bawaye mata wannan cikin?
Tun farkon da aka kawo ta, ta faɗa min tana da miji, amma ya tafi neman kuɗi, balaguro ya tafi.
Wai yanzu tana ina?
Tana ciki.
Ko kin manta cewa ke ce wuƙa da nama a nan gidan? Kuma ke ce akalar Zinnurai ne? Me yasa ba za ki kira su a waya ba? Ki gaya masa cewa ya sake ta idan karama ta saki uku.
Ba nan gizo yake saƙa ba. Ko kin manta da cewa ta tafi da ciki? Kuma idan ta haifi ɗa namiji, kin ga dukiyar nan gaba ɗaya zai zama nata. Gaba ɗaya zai zama nata. Kuma kin manta ni ba zan kuma haihuwa ba, ba zan taɓa iya haihuwa ba. Shikenan sai in tashi a kurku.
Lalle kuwa akwai sauran rana a kaba ko da an sake ta.
Wannan shine abin da ya tsaya min a zuciyata yake min yawo.
Ko kin manta cewa ta inda aka hau nan ake sauka?
Kamar yaya fa?
Ko mu za mu yi wajen malamin tsatsuba ya binciko mana me yake tafiya. Ba tana ciki ba, wajen out za ta yi da mu ta buga sai ta san da wa take ja. Kar ki sake kuka.
Daman Zainab kin san duk abin da yake faruwa amma kika ɓoye min?
Hajiya ki haƙuri. Ke kika hore ni da riƙo da alkawari.
Addu'a iyaye tana da matuƙar tasiri akan 'ya'yansu. Kuma sadaka maganin bala'i. Domin da na sani ba zan gaza ba wajen yi musu addu'a da sadaka.
Kuma na riga na musu alkawari ba zan taɓa tona musu asiri ba. Saboda la'akari da na yi na wajen ceto yaya. Na tabbata Hajiya da kin sani a wannan lokacin da kin damula komai, domin hankalinki ba zai taɓa kawo addu'a ba.
Ban taɓa tunanin Zanurai ne zai ɓoye min komi a duniya ba.
Ki haƙuri Hajiya, na tabbata addu'a tana tasiri cikin wannan al'amari, tunda har komai ya fasu. Da zuwa kika yi kika kwantar da hankalinki kika daina tunanin komai.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Za ta kashe ni. Za ta kashe ni. Yanzu ne Firdausi take so ta hallaka. Yanzu ne Firdausi take so ta hallaka.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Hello, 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 ƙawata, ƙawata, eh, na san, na san, na san. Za ta kashe ni, Firdausi, za ta kashe ni. Don Allah ya kamata mu je gurin malamin nan da wuri.
Ba ta da aiki dare da rana sai addu'a, tana neman kariya daga Ubangijinta ga duk mai neman ta da sharri, sagiran au kabiran.
Yanzu malam, ba abin da za a iya yi a ɓata cikin da yake take ɗauke da shi?
Babu wani abu da zan iya, domin wannan yarinya tana cikin kariyar Ubangiji a koda yaushe. Kuma duk abin da nace zan yi zai iya dawo kanmu. Kuma tun kafin ku zo nan na ga ayar da ta sauka a kaina akan aikin da na yi miki akan mijinki.
Kana nufin mafarkin da na yi ya zama gaskiya kenan, malam?
Haƙiƙa ko shakka ba na yi, addu'ar wannan yarinyar ta yi tasiri akan wannan al'amarin. Saboda haka ba ki da wata sauran dama ta jar akalar Zannuraini. Kawai haƙura zaki fawwala wa Allah.
Yanzu malam, kana nufin akwai abin da ya fi ƙarfinka?
Baiwar Allah, haƙiƙa addu'a makami ce ta ƙarfin komai. Da na manta haka a baya da gangan saboda san abin duniya, amma yanzu na saduda. Saboda haka kuma ina yi muku nasiha da ku saduda ku koma ga Ubangiji. Da wannan yarinya ta fi ƙarfin ku, ba ku ba har ni kaina. Allah, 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 na tuba. Allah kafe mu.
Yanzu malam, ba wani taimakon da za ka yi mana, malam?
Da me? Kun ga, kun ga, ko hanzarta tashi ku bar nan wurin.
Eh? Yanzu malam, ba za ka
In dai ba za ku koma ga Allah ba, to ni na san ku ƙara zuwa nan wajen. Saboda na muku wannan ne ma saboda ku gani, saboda haka kun da ta aiki ma zuwa. Ku tashi. Ku tashi ku fita.
Malam!
Ku zauna kuna cewa malam. Ku zauna. Ko san da akwai addini a gurin nan ko? Ku zauna. Ku zauna kuna malam. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ba inda na sani. Taso, akwai aljanu aka ce a bishe. Taso mu je. Taso mu je, a ce akwai aljanu. Mu ba mu samu magani ba, mu samu makarai.
Sai ya biya ni kuɗi na.
Ya biya ki kuɗin ki? Ya kiya tura miki makarai mu ga
Wani irin makarai?
Aljanu ne a bishiya.
Haba Zannurai ne, ni fa gaskiya ba zan yarda da wannan ba. Ya za a ka dinga zabga wannan uban gudu, kana zabga gudu kuma kana tunani?
Ba wani gudu nake wanda zai haifar mana da matsala. Kawai su nake na gana mun isa gida ne, saboda na tabbatar akwai matsala tunda har Maryam ta gane cewa Firdaus mata ta ce.
Wannan fa damuwar ka ce, ni ba damuwa ta bace. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka.
Haka ma zaka ce?
Eh, haka na ce. Ka manta lokacin da nake taimaka magana akan gidanka, ka ce me yasa zan dinga sa maka ido akan iyalinka? Ka manta wannan lokacin?
Kaga, ni yanzu ba wannan ba ne, duk abin da ya riga ya wuce ya wuce. Wayan nan ya haji. Ce Zainab ta je gida can ta zo da Firdaus. Saboda ina gudun matsala, san saboda cikin juna biyu.
Kaga wannan hasa uku nan, kaga sake kira.
Gobe,
Ba ta ɗauka ba.
Eh?
Bai shiga ba.
Amma a gaskiya malam mai tsatsuba ya matuƙar bani kunya. Ya za a ce wannan kucakai yarinyar ta iya gogawa da shi?
Ni abin da ya tsaya min a raina, abin da yake damuna shine wannan cikin da take da shi, da kuma kalmar da malam ya ce akalan Zayyana zai iya barin tafin hannuna.
Ta yaya kike tunanin haka?
Tabbas na ji a jikina.
Idan haka ne, a wannan lokacin shi ya fi dacewa mu kawar da cikinta a doron duniyar nan.
Shi yasa nake son ki uwata, saboda akwai ki da sanin makaman aiki. Yanzu me kike ganin za a yi?
Kama ta za mu yi mata ɗan bora uban duka, ma'aikata lahira. Sannan mu kira cika aiki, ya cika mata aiki.
Da kike cika aiki.
Cika aiki. Aiki ne yasa. Ka same ni a gidan Maryam. Ki tsaya kallon ta ki ji tausayi ya ratso ki da imani. Cika aiki yana waje yana jiran mu.
Dan Allah, da abin da za ku mu kuma amma ka ku taɓa ɗan da ke ciki na.
Ke munafukar Allah da Annabi, ke ba komai bace. Amma ɗan da yake cikinki yau zai ɗanɗana azaban duniya da bai sha iskanta ba.
To!
Don Allah malam, ni musulma ce, kada ka hallaka ni. Ba a son musulmi da aikata ta'addanci.
Ba na taɓa tunanin cewar zan iya saurarawa. Don tun da nake wannan sana'ar, na jirkitar da mutane, na kashe rayuka bila adadin. Tausayi bai taɓa zuwa waje, kuma ban taɓa tunanin zan yi tausayin wani ɗan adam ko ‘'yar adam duniya ba. Don haka tun da muka zo nan da ke, wallahi tallahi sai na halaka ki. Saboda ni da kike gani na a wannan harkar, duk wanda yake irin halin da nake na rayuka da yake kashewa, tunanin rahama ma baya iya sawa. Ko da lahira mutum ya je, baya tunanin tsarin rahama, saboda wannan harkar ta girma rahama, babu tunanin rahama a cikin ta.
Kada ka fitar da rai da rahama Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne kuma mai afuwa ne. Idan har mutum ya yi ladama abin da ya aikata kuma ya tuba.
Ke, mana abin da nake so da ke, kar sumbatun mutuwa ya sa kiki yi tunanin wani wannan. Don ni kawai tun da na zo nan na aikata ne tunanin aikata, zan kashe ki ne in zaro ɗan da yake ciki shi ma in kashe shi. Shine kawai buƙata.
Kana tsoron mutuwa ko gudunta. Illa kawai tausayin abin da ke cikin cikina nake yi. Sannan baka tunanin idan ka tserar da ni, ka tserar da abin da ke cikin cikina ne. Baka tunanin sanadiyyar abin da ke cikina idan ka cece shi Allah zai iya yafe maka dukkan zunubanka. Kuma ya tsirar da kai.
Da kuma saka maka da gidan aljanna. Kuma kana tunanin a rayuwanka babu wani mahalukin da ya taɓa yin makamancin abin da ka yi, ko tseratar da kai daga halaka ko cutuwa. Don Allah malam, kai nazari, ka tausaya wa abin da ke cikin ciki ko ya sha iskan duniya.
A gaskiya abin da nake so ki fuskanta guda ɗaya ne. Zan ƙyale ki, amma idan na ƙyale ki, ki ɗaukan min alƙawari babu wanda zai taɓa jin wannan. Dan ni in dai har kin ɗau alƙawari ba wanda zai ji, ni kuma zan iya taimakawa a tsarin rayuwarki. Kuma za ki iya bani labarin me yasa kishiyoyinki suka saki a wannan halin?
Na yi maka alƙawari ba wanda zai ji wannan abin.
Ni yanzu abin da nake tunani, zan ɗauke ki in taimaka miki kai ki asibiti. Dan yanzu kina buƙatar ruwa da jini.
Allah, ina neman afuwa, a taimaka min da aron waya. Zan yi kira ko text don yan uwana ko iyayena su san halin da nake ciki.
Da can baka yi kuwa ba ka zo nan? Ka ɗauka. Amma zan cire 1000 akan kanta kuɗin katin waya na, kuɗin ka na kanta.
To amma fa text ne.
Maryam, gani nan a ɗan Dawaki Police Station. An kama ni da ƙullun koken ɗin da aka kawo mana jiya muka biya kuɗin. Haka su ma yara na guda biyu, kamar yadda nake yi miki text ɗin nan, sun min text cewa an kama su a airport ɗin Jidda a yayin da suke ƙoƙarin shiga da wannan wacce muka aike su da ita. Ki hanzarta domin kar rayuwata ta shiga haɗari.
Har yanzu ba gama ba ne?
Na gama.
Kin ga Zanurai ne ya kira ni da daddare har sau uku ban ji ba, ina bacci. Ko lafiya? Dan bai taɓa kira na irin wannan lokacin ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Ko za ki kira shi?
To bari in kira shi in ji.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Kin ji a kashe take kuma.
A kashe kuma?
Kashe take.
To Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai yanzu ku gyara zama don jin labarai da rahotanni. Amma kafin sannan, mun samu labarin mutuwar Alhaji Abdullahi Mai Zane, wanda ya mutu a daren jiya, wanda kuma a wannan safiya ne ake tunanin za a yi jana'izarsa a can gidansa da ke unguwar Ɗandago, daura da firamaren Ɗandago. Haka kuma mun samu labarin wani mummunan hadari da ya faru a hanyar Abuja, inda motar da aka yi hadarin da ita ta ƙone kurmus. Haka kuma gawawwakin wa'annan mutane ba mu shaida su ba, amma mun samu kati na shaidar aiki na Muzaffar Abdullahi, ɗaya daga cikin wanda hadarin ya faru da shi. Haka shi ma ɗayan mun samu katinsa na shaidar darakta na kamfani, Zannuraini Ibrahim. Saboda haka idan iyayen wannan bayan Allah sun ji wannan sanarwa, idan iyayen wannan bayan Allah sun ji wannan sanarwa, su garzaya zuwa mutuwari domin ɗibar gawawwakin 'ya'yansu. Ƙarshen sanarwar kenan, yanzu kuma sai labaran duniya.
Ce ko labarin ta ma babu. Amma mun je mun yi report a police station.
Sun bincika su ma sun ce ba su ganta ba ne?
Eh, ba ganta ba har yanzu? Har yanzu ba wanda ya zo daga danginta gaisuwa.
Aikin sun ba su zo ba, gaba suke da mu. A yanzu ma zargi suke, suna ganin da hannun mu a batanta.
Allah da ya kiyaye gaba wannan abu. Na ya kyauta.
To ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa.
An ganta ne?
Hajiya, ya haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya gafarta musu.
Amin. An gode, Allah ba da lada.
Hajiya, da Allah ki gafarta min abin da ya faru. Kuskuren rayuwa ne.
Ba komai. Na yafe miki. Daman ɗan adam ai ajizi ne. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin, na gode.
A kwantar da hankali. Ta sauka tun kimanin awa 1 da suka wuce, kuma ta samu ɗanta namiji. Da uwar da ɗan duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Sai dai yanzu tana ɗakin hutu, saboda an mata allura. Idan lokacin da ya dace ku ganta, nurse za ta sanar da ku.
Mun gode da mun gode. Allah na gode ma, na samu ɗan jikana.
Kin ji Hajiya, abun ma zolaya ne kenan. Kin samu ko kuma na samu?
Au, haka fa shi kenan ma kin ga sai a mai da sunan babansa.
Wallahi.
Sarki.
To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani cewa Alhaji Zannuraini ya rasu ya bar dukiya da tarin kuɗi kamar haka yadda na gani a rubuce. Shine ya mutu ya bar tagwayen gidaje guda biyu, ɗaya a Abuja, ɗaya kuma a Kano. Sannan kuma ya bar gonaki guda 12 a Gaya Local Government da babban gandu. Yana da kamfaninnika guda biyu, ɗaya na sarrafa ruwan roba, ɗaya kuma na yin takalma, tare da tsabar kuɗi zunzurutu naira miliyan 150,700. An biya masa bashi na kimanin naira miliyan 55. An yi wa kaddarorin shi kuɗi, jimillar kuɗi naira miliyan 150,270. Saboda haka, Allah gafata malam, sai ka yi ƙoƙari ka raba wannan gado kamar yadda musulunci ya ta.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Kamar yadda kuka amince da wannan rabo na gida ba tare da an je kotu ba. Ga abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai tsarki, aya ta 2 zuwa ta 11. Mahaifiyar murgaye tana da kaso 1/6. Sannan kuma mata inda haihuwa suna da kaso 1/8. Sannan duk abin da ya mallaka, wato asaba, ya zama mallakin wannan yaro da aka haifa. Saboda haka, kamar yadda aka yi kimar kadarori, ga yanda kasan kowa ya tashi.
Alaikas.
Zanuraini!
Ya yi dawo baka mutu ba?
Ba mutu ba. Me yake faruwa a nan? Menene? Na ga da an taru.
Aka sani a kafafen yaɗa labarai. Eh? Da jaridu cewa haɗarin da kuka yi kun mutu, sanadiyar haɗarin kuma kun ƙone.
Haka ne. Mun yi hatsari. Ni da abokina Muzaffar, wanda shi ne Allah ya masa rasuwa. Ni kuma na tsira.
Alhamdulillah. La na gode maka da ka dawo min da mijina.
Hajiya, ba kuka zaki ba. Godiya Allah za mu yi da ya da mana da shi lafiya.
To dai da farko muna yi wa Allah godiya sakamakon bayyana mana mutumin da ya zamanto cewa muke ƙoƙarin raba gadonsa. Kamar yadda Hausa ke cewa, mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe. Ma'ana mun zo ƙarshen wannan rabo tunda mamallakin dukiyar nan yana raye bai mutu ba. Shi kuma gado ana yin sa ne lokacin da ya zamanto cewa mutum ya zama mamaci.
Zanuraini, daman baka mutu ba? Har ka ɗauki tsawon lokaci baka dawo gida ba? Kuma baka bani labarin inda kake ba?
Hajiya, sai dai mu gode wa Allah. Domin sakamakon wannan hatsari da ni na jikkata da yawa. Da taimakon Allah, da taimakon wannan malami, shi yasa har na kai yanzu da raina.
Hankali kai fami. Ya hankali, sannu ban Allah, sannu. Karkara zana, sannu, sannu. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sannu ban Allah.
Bawan Allah. A ina nake ne nan ka kwance?
Ai nan karkara kenan. Yau kwanan ka 7 kenan a nan. Baka san inda kake ba sai yanzu da kai tambaya. Ai alhamdulillah. Amma kar ka ɗaga hankalinka ban Allah. Na tsince ka ne cikin gunar wuta da jini. Ta amma ban sani ba ko zaka iya tuna abin da ya faru da kai a baya?
Tabbas ba zan manta ba. Muna tafiya ni da aminina Muzaffar. Muka yi hatsari. Inda akan ido na wuta ta kama shi ta cinye shi kurmus ya mutu. Kuma na samu na faɗa cikin wata gona wadda ba zan iya gane kowace ce ba yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kan Muzaffar. Allah ka gafarta Muzaffar. Allah ka sa aljanna firdausi makoma ga Muzaffar.
To kai ta ya aka yi ka je inda abin ya faru? Ka ɗauko ni ka kawo ni nan har kai mun magani.
Bawan Allah, labarin ne dan tsawo. Ni da ka gani nan da wato ni malami ne mai tsatsiba da tsafe-tsafe. To sai wani lokaci Allah ya nuna min ishara akan wata yarinya mai addu'a. To shi yasa kawai sai na nadama. Na dawo wannan wajen na zana nake ta istighfari. Ka ji dalilin yasa kenan ma har na je wannan wajen na tsince ka. Na kawo ka na ajiye ka, kullum ina cikin istighfari. Allah ya gafarta min laifukan da na yi a baya.
Alhamdulillah. Shi Allah dama yana farin ciki da masu tuba a gare shi.
Gaskiya ne. Sannu, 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 a hankali, a hankali, sannu.
Sannu malam, mun gode, Allah saka da alheri.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai. Assalamu alaikum. Amma ina da wata 'yar ƙaramar tambaya. Wa'annan 'yan mata guda biyu, su ma na nan ne?
Wannan ita ce uwar gidansa, ɗayar kuma ƙawarta ce.
Allahu akbar. To in ko haka ne, haƙiƙa sun kasance macuta a tare da ni kafin na tuba. Domin wajena suke zuwa neman sirrin mallaka don ta mallake mijinta, kuma aka yi haka. Zannurai ne, Allah ka gafarta min.
Na yafe maka.
Ƙarya kake munafiki, ni ban san ka ba. Ƙarya yake, ni ban san.
Shut up! Har kina da bakin da zaki ce wani baƙin munafiki? Ni dama na san da abubuwan da nake yi ba a cikin hankali na nake yin su ba. Kika mayar min da mata yar aiki, kika raba ni da mahaifiyata, kika raba ni da ƙanwata, kika muzanta ni, kika wulaƙanta ni a idon duniya. Ai dama an ci tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Da in ci gaba da zama da ke, gara in zauna da baƙar karuwa. Na sake ki saki uku, Allah ya isa tsakanina da ke.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka Ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake yi, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.